Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana. Daga ƙarshe Bello Turji ya fito ya bayani bayan kashe Sarkin Gobir, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari bidiyon nan na Bello Turji wanda ya saki bayan kashe Sarkin Gobir da aka yi, wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa kisan da aka yi wa Sarkin Gobir ya yi matuƙar girgiza mutane gaba ɗaya, wanda a yanzu haka labarin mutuwar tasa ya yi matuƙar karaɗe duniya gaba ɗaya, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna fatan Allah ya ji kansa. Wasu da yawa ba san dalilin da ya sa aka kashe shi ba, wasu da yawa kuma sun bayyana cewa da sa hannu aka kashe Sarkin Gobir ɗin. A yanzu haka dai ga wani bidiyo da Bello Turji ya fitar wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara ka kalla. Amma mai sauraro, kafin mu saka maka cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, yanzu yanzu wani bidiyon Bello Turji, shugaban 'yan ta'adda, yake ta yawo a kafofin sada zumunta bayan kisan gillar da suka yi wa Sarkin Gobir, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa Bello Turji shi ne ya kidnapping ɗin Sarkin Gobir ya kashe shi. Haka zalika kuma a yanzu haka mutane da yawa sun ɗora mai laifin. Sai dai kuma a yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka sani, ɗan gidan marigayi Sarkin Gobir ɗin wanda aka yi garkuwa tare da shi, da ya fito ya bayyana cewa akwai haɗin bakin wani ɗan siyasa wanda ya ba da kimanin naira miliyan 6 domin a yi kidnapping ɗin Sarkin Gobir ɗin. A yanzu haka mai sauraro, kafin mu kawo muku dai cikakkun rahotannin, ga bidiyon Bello Turji, ka saurara ka ji abin da ya bayyana a cikin bidiyon.
Bello Turji a arewa maso yammacin Najeriya. Na ji wani da ake ce ma Mustapha Sarkin Ƙaya, na fito na yi magana bidiyo, na ce gwamnatin Zamfara da ta gabata ya ce mina ne mina ne gata gata tsohon gwamna sheri ne aka yi mai miye miye. To me ta baba ana yi mai sheri ko me ta baba gaskiya abu in ka je ka bincika in ma baka san ma'ana abun ba. Abun da muka ce ɗan mai gari ƙanin Bashari ne, uwa ɗaya uba ɗai, kuma mun ce ɗan ta'adda ne, kuma yana riƙe da bindigogi, kuma yana zanne dajin Maradun. To kai in baka da masaniya, duk 'yan Najeriya sun sani, duk duniya ta sani. An taɓa wani abu ƙaya wanda ya ɗaure ma duk duniya kai. Duk mai hankali ya san an yi shi kuma ya san ya faru. Wa ya sace 'yan matan ƙayan Maradun? Lokacin da an ka kwashe su aka kai su daji aka yi garkuwa da su, wa ya sace su? Kai ya ka sace su koko ni? Sai tambayar ka muke yi, tunda ka ce Bashari ba ɗan ta'adda ba ne, tsohon gwamna bai da sa hannu. To tambayar ka muke yi, gare ka an ka an so su koko gare ni? Eh, mu mun ce Bashari ya an so mutane, kuma ga ƙane ne wanga ɗan mai gari sun ka an so mutane, kuma duk duniya ta san an saci 'yan makarantar ƙayan Maradun. To bindigogin da an ka saci 'yan matan ƙayan Maradun suna hannun wa? Ka ce Bashari na tare da jami'an tsaro na tursasa ma Turji shine 'yan matsu. To in tambaye ka, inga kake dabba jahili, me ya taɓa kawo maku binawa? Ya faɗi guda wadda taɓa kawo maku. Tafiye tafiye nike, ina nike zuwa na yadda me ni. Faɗa mani cikin Najeriya in ga haka so in zo in yo ma lalura. Kai da jahili ne baka ma san kai ba. Ka fahimta ko? Mu abun da mun ka ce, Bashari yana da daba daji kuma tana kai ma Zamfara da Kaduna da Sokoto hari, kuma ba ka da dama ƙaryata wannan maganar, tunda in kana da dama bindigogin Bashari da aka ɗan mai gari ka anshe su ka kai ma Bashari, ka anshe su ka ba gwamnati. Kuma mun ce gwamnan Zamfara tunda ya ce ya yi sulhu Da Bashari ma ne hito mu 'yan jarida da kowa inga Kabiru ya ba da makaman shi. A yi magana. Don ba ka so a faɗi gaskiya. Mun ce Kabiru ɗan ta'adda ne, mu na fata ma gwamnati ta je ta bashi matsuguni. Kuma shi ne muke, mu ba zargi ba ne muke dimon gare mu, kai ka zargi. Sunana Haza Salamu, na gode Muhammadu Bello Turji. Duk wani mai tababa ya je ya bincika. Kuma akwai wani bature da aka sata a yankin Mafara, wa ya sace shi? Zan kawo maku hotunan ɗan mai gari, ɗan mai gari ƙanin Bashari, uwa ɗaya uba ɗaya tare da shi. Ya aka yi tunda ɗan mai gari na daji, ya aka yi ya haɗu da wannan baturen? Zan kawo inga an ka kawo yake tare da kuɗin garkuwa da wannan baturen miliyan 60. Zan kawo inga ya garkuwa da shi ya. Tunda kai kana kare Bashari ko kana kare Matawalle, ba kama da wayo ba, kama iya kare mutane ba. Ka ce abin da ake a yi bincike, ba wai ka ce a kare wani ba. Turji na zargi wani, ba wani wanda nike zargi, abin da gayi gaskiya ne. In ma ba kaso a faɗi to an faɗi, in ma ba ka jin daɗi a faɗi kuma an ƙara faɗi. Na gode jama'ar duniya, ku san matsalar da muke ciki. Ni ba wani wanda ya dame ni. In kuma akwai wani wanda ya ga kamar na damu, to ya basu su ci gaba da kashe mutane. Haza salamu, na gode Muhammadu Bello Turji.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda Bello Turji ya fito ya wasu maganganu a dangane da kidnapping ɗin da ake. Haka zalika kuma ya ja hankalin wasu daga cikin mutane waɗanda suke maganganu akan yadda yake magana akan kisan da wannan bawan Allah yake yi wa mutane wanda yake garkuwa da su. Haka zalika ka san cewa dai shi ma Bello Turji ya kasance babban ɗan ta'adda wanda ake zargin da sa hannunsa a kisan da aka yi wa sarkin Gobir ɗin. A yanzu haka mai sauraro, idan ba za ka manta ba, mutane da yawa suna ta fatan Allah ya kawo ƙarshen 'yan ta'addan nan, domin ko babu abin da suke yi sai kidnapping ɗin mutum su kashe shi. Haka zalika kuma a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa niyyar kama su ne ba yi ba. Kamata ya a shiga har cikin dajin a kamo su domin a yanke musu hukunci, domin wannan abin da suke yi ya yi yawa. Kullum sai ka ji an sace mutum, kuma ba sakinsa suke ba, mafi akasari sai ya ga sun kashe shi. Wasu kuma sai an ba su kuɗin fansa ma sannan sai su kashe mutum. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa suna ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika na san cewa kai ma za ka iya tofa albarkacin bakinka a kan wannan rahoton da ka saurara. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.